Idan wannan shine farkon zuwanka, ka daure ka yi mana subscribing, sannan ka yi mana liking, sannan ka yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode. Assalamu alaikum, barkanmu da safiya, fatan kowa ya tashi lafiya. Kamar yadda kuka sani, sunana Esman. A bidiyon da ya gabata akwai wani bidiyo da muka yi a wannan channel tamu mai albarka, wato wanda na yi bayani akan cewar za mu fara darasin wato yin trading na crypto. A lokacin da na ce akwai wasu wato wallet da ya kamata ku sauke, wanda insha Allahu za mu fara darasin ne a kansu. Wanda na ce mu sauke Trust Wallet, MetaMask, Tronlink, Phantom ko Solflare, Tonkeeper da Bitget Wallet da kuma OKX Wallet. Wanda waɗannan su ne wato wallet wallet manya da ake amfani da su, wanda ba su kaɗai ba ne, akwai wasu. So insha Allahu waɗannan wallet ɗin da muka sassauke, kowanne za mu yi bidiyo yadda ake creating ɗinsu. So za mu fara da ta farko, wato Trust Wallet. So yadda ake buɗe Trust Wallet, in kai downloading ɗinta kamar haka, kawai sai ka taɓa ta. So in ka taɓa ta, za ta kawo ka wannan feji, za ka ga an rubuta "Get started" da kuma ɗan logo ɗinsu da dai ɗan abubuwa. Kawai sai ka taɓa wajen "Get started". So in ka taɓa "Get started", sai ka ɗan jira, za ta ɗan yi loading, za ta kawo ka wajen create wallet. Ok, ya ƙara dawowa baya, za ta kawo ka wajen create wallet ko kuma add existing wallet. Sannan sun yi update, za ku ga yanzu har coins coins suke nunawa, wato popular coins. So da ba wannan, so duk daga baya suke ɗan gyare-gyaren su, sun kawo wasu abubuwa muhimmai wanda da babu. Wannan na farkon shine wajen creating sabuwa, wannan kuma add existing. A misali, kana da wata wallet ɗin a wata wayar taka, ko kuma wayarka ta ɓata amma kana da Trust Wallet, ko kuma can can da kana da Trust Wallet amma kana da phrase recovery ɗinka, so za ka iya dawo da waccan wallet ɗin da kake da ita, shine wajen add existing wallet. So mu yanzu za mu yi bayani ne akan yadda ake creating sabuwa. So bari mu bar shi na farkon nan, sai mu taɓa shi, wato inda aka rubuta create new wallet ɗin nan. Idan ka taɓa wajen create new wallet, zai baka abu guda biyu: akwai create phrase, sannan kuma akwai swift. So kowanne in ka ɗan taɓa wani arrow a ƙasansa, za ka ga bayanai da aka yi a jiki. So sai ka karanta, sai ka ga wanne ya fi. So za ku ga ga wani ɗan arrow a nan gefe ɗin nan. So in ka taɓa shi, za ka ga bayani akan menene create, wato menene secret phrase ɗin nan. So gashi nan security ne, za ka ga gashi nan bayani a kansa, wanda sai ka zaɓa ka ga wacce za ka buɗe. In kuma wannan kake so, swift, ita ma in ka shiga za ka ga bayanai akan menene wannan swift ɗin. So wannan dai ta farkon gaskiya da ita aka fi amfani, kuma ni ma ita nake buɗewa. So za mu yi bayani akan ta, wato nan gurin, wato secret phrase, wanda za su ba mu secret phrase. So in suka baka nan gurin, gashi nan akwai backup manually, sannan akwai backup Google Drive. Za ka iya backup ɗin phrase ɗinka a Google Drive, sannan za ka iya backup ɗinsa manually, amma manually ɗin nan ya fi, sabida wani ma yana manta password ɗin email ɗin nasa. So in ka taɓa shi wajen manually ɗin nan, gashi nan suka ce "This secret phrase is the master key to your wallet." Shine master key na wallet ɗinka. So kar ka sake ka rasa shi. Sannan ga wasu 'yan tambayoyi nan da za su yi maka, wanda za ka yi tick tick. In kai ticking a nan, shi ma sai ka karanta shi ma na biyun nan, shi ma sai ka yi ticking a kansa. So duka suna nuna maka cewar ne idan ka rasa wannan secret phrase ɗin naka da za su baka, to za ka rasa wallet ɗinka gaba ɗaya. Idan baka da wannan secret phrase ɗin naka, ba za ka iya buɗe wallet ɗinka ba. So duk sai ka gamsu da wannan, ka yi ticking, kawai sai ka taɓa continue. Kana taɓa continue, za ka ga sun baka.